Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Abba ya yi shiru yana nazari. Ya ce, "I ke dai ki bi ta a sannu, wa ma ta gado in ba ke ba, da jarabar tsiya, in ba a yi miki three round ba ba kya ƙoshi." Ya ida yana dariya. Ta ce, "I na ji ɗin, ai kai ma shi ne da har kake iya yin uku." Suka sa dariya. Ya daɗe da barin wurin tun da aka kora shi. Ummi na ta zuba ido Fasilat za ta fito cin abinci amma ba ta fito ba. Sai kuma ta fara shiga damuwa. Ita ko Fasilat muguwar yunwa take ji. Ga zazzaɓi da ya rufe ta, kwance kawai take tana ta tunanin yadda za ta yi rayuwa da Khalil. Can 12 a.m. samarin duk sun yi bacci, Ummi ta fito daga ɗakin Abba. Har za ta wuce sai kuma ta shiga ɗakin Fasilat. Tana kwance rubda ciki still Ummi ta matsa, "Ke, ba na hana ki kwanciya haka ba?" Fasilat ta birkita ba tare da ta ɗago ba. Umma ta ce, "Wai da ni Fasilat za ki fushi don kawai ina faɗa miki gaskiya? Ya kike so na yi ne? So kike na bar ki na zuba miki ido bayan ga hanya Allah ya kawo? Haba Fasilat, wallahi kin bani mamaki da har za ki bijirewa maganata. Shi da ke namiji ya amince da umarnin mahaifiyarsa amma ke kin kasa." Fasilat ta fashe da kuka tana shishsheƙa. Ummi ta ce, "A'a, ki daina kuka Fasilat. Ba zan takura miki ba tunda ba za ki iya auren shi ba, shikenan. Goben nan zan kira uwar shi in faɗa mata ba kya son shi tunda burin ki ki kunyatar da ni. Ni wallahi da a ce kina da wanda kike so da ba abin da zai sa na matsa miki. Amma ke da ba ki da kowa, Da ma a ce ke lafiyayyiya ce amma kina da lalura, ki duba fa yanayinki Fasilat. Shikenan an fasa auren ki, tashi ki je ki ci abinci." Ummi ta juya za ta fita, Fasilat na kuka ta kira sunanta, "Ummi." Ummi ta waiwayo ta ci gaba da cewa, "Don Allah ki yi haƙuri, ba na so ranki ya ɓaci. Kar ki yi fushi da ni." "Ba zan yi fushi da ke ba Fasilat, sai dai ki sani za ki sa ni cikin zulumi da tunani don wallahi in dai ban aurar da ke ba, ba ni da kwanciyar hankali." Fasilat daga kwance da take magana cikin rashin tunani ta ce, "Na yarda Ummi, zan aure shi in dai za ki ji daɗi." Ummi ta ce, "Da ko kin faranta min rai, don ina da tabbacin ba za ki yi kuka ba in Allah ya so." Fasilat ta ce, "Na amince Ummi, kuma ki yi haƙuri da ɓata miki rai da na yi." Ummi ta ce, "Ba komi, Allah ya miki albarka. Ki tashi ki ci abinci, kar ki jawo kanki ciwo." Fasilat ta ce, "Ba zan iya ba Ummi, masassara nake tun ɗazu." Ummi ta ce, "Subhanallahi." Tana hawa kan gadon ta fara tattaɓa ta. Gaba ɗaya jikinta rawa yake har ƙafafunta. Ummi ta ce, "Sannu kin ji, bari na kawo miki magani." Ta tashi ta fita, wani kuka ne ya zo wa Fasilat, ita kanta ta san ta amsa. Mata san haka za ta yi ta rayuwar haƙuri har abada. Ta sa hannu ta share hawayenta. Yanzun dai ko ba komi ta faranta wa mahaifiyarta rai da tun tasowarta tana ganin yadda take fifita ta akan 'yan uwanta. Motsin da ta ji ya sa ta ƙara goge fuskarta. Ummi ta shigo ɗauke da tire. Ta ajiye, ta buɗe flask, ta ɗebo taliyar Hausar da ta dafa da daddare. Ta ɗora kan bed, ta ɗibi ruwa ta ajiye, sannan ta zauna bakin gadon ta ce, "Tashi ga abinci ɗiyata." Fasilat na ciza baki ta yunƙura, Ummi ta yi ta tada ta zaune. Ummi ta ida tada ta zaunen jikinta har ƙyarma yake saboda yunwa. Fasilat na ciza baki ta yunƙura, Ummi ta yi ta tada ta. Ummi ta ida tada ta zaunen jikinta har ƙyarma yake saboda yunwa. Ummi ta fara bata abincin a baki, da yake tana jin yunwa ta ci abincin sosai. Sannan ta bata magani ta koma ta kwanta, sai sannu Ummi ke mata. Sai dai ta ɗaga kai. Tashi Ummi dai ta ja mata ƙofa tana mata sai da safe. Ko bayan fitar Ummi, Fasilat kuka ta rinƙa yi, ga bacci ya ƙaurace wa idanunta. Ba abin da take tunani sai fuskar shi da jikin shi. Tana tunanin yadda za su yi rayuwa tare wuri ɗaya, gida ɗaya, ɗaki ɗaya, gado ɗaya. Sai asuba bacci ya ɗauke ta. Ummi na gama azkar ta je ta gaida Abba. Yake tambayar ta jikin Fasilat, da yake wurin shi ta amso maganin. Ta ce da sauƙi. Ta fita dubo ta. Tana shiga ta tada Fasilat, buɗe ido kawai ta yi. Ummi ta ce, "Ya jikin?" Tana taɓa ta Fasilat ta ce, "Da sauƙi." Ummi ta ce, "Na ji har yanzu da fever ɗin. Ki tashi ki yi sallah in je in haɗo miki tea ki sha, ki sha magani." Fasilat ta ce, "I'm off." Ummi ta ce, "Kina da pad ne?" Fasilat ta ce, "I, amma bai da yawa." "Ok, anjima zan ba Mubarak ya siyo miki wata."
Tashi ki je ki kimtsa ko kin ji daɗin jikin. Fasilat ta ce to, ta miƙe. Ummi ta ga har tangaɗi take. Ummi ta ce za ki iya wankan kuwa? Fasila ta ce i. Ta fara bin bango, Ummi ta kama ta ta kai ta toilet sannan ta yi kicin. Da ɗaya-ɗaya 'yan uwanta suka riƙa shigowa suna mata ya jiki kafin su bar gidan. Shi ko Mubarak har da hawaye don ba ƙaramar shaƙuwa suka yi ba da ita. Bayan ta sha tea ɗin da magani ta koma ta kwanta. Can wajen 12 Ummi na ta aikace-aikacenta, wani yaro ya zo ya ce ana kiran Fasilat. Ummi ta ɗan yi jim sannan ta ce ga ta nan zuwa. Yaro ya je ya kai saƙo, ita ko Ummi ta shiga ɗakin Fasilat har lokacin tana bacci. Ummi ta fara typing ɗinta tana kiran sunanta. Fasilat ta buɗe ido tana kallon Ummi. Ummi ta ce ki daure ki tashi ki ɗan kimtsa, ga Khalil can ya zo. Fasilat gabanta ya ba da dirim, ta san da ta ce ba ta iyawa ran Ummi zai ɓaci. Don dole ta miƙe tsaye. Ummi ta ce za dai ki iya ko? Fasilat ta ce i. Ta jawo hijab har ƙasa ta saka. Ai gwara ta je ma ta ƙara ganin shi, maybe jiya ba ta yi masa kallon tsaf ba. Tana saka hijab ɗin ta fita, Ummi ta girgiza kai tana kallon yadda take tafiya a kasalance. Fasilat tana fita ta gan shi a zaune kan roba-robar shi, kallo ɗaya ta yi mashi ta ɗauke idanunta. Jikin bango ta jingina kanta tana kallon sama, ta cije baki saboda mararta da ta murɗa. Shi kuwa yana ganin fitowarta ya miƙe tsaye yana gyara riga. Ganin ta jingina a bango tana yamutsa fuska ya sa shi jin ba daɗi. Ba komai ya sa Fasilat ɗauke kai ba sai ɗan ganin gara jiyan da yau. Shadda ce jikin shi fara ƙal, ya kawo farar hula a kanta ga takalmi fari. Wa ya ga balbela? Shi ga shi baƙi, abin sai ya dagule. Ita da ta fito ganin canji sai ta ga gara jiya. Ita da ta fito ganin canji sai ta ga gara jiya. Shaddar sai sheƙi take tsabar fari. Shi ko bai samu ganin fuskarta ba saboda kanta na facing up. Ganin sun kusa minti 3 ya sa shi cewa barka da fitowa. Ba tare da ta sauke kanta ba ta ɗan juya ta zuba mai jajayen idanunta wanda suka kumbura saboda rashin barci da kukan da ta sha. Ya ce subhanallahi, Fasilat, lafiya kike? Ta juya sannan ta ce ba ni lafiya. Cikin jimami ya ce me ya same ki? Ta ce fever, tana taɓe baki. Ya ce ayya da ƙarfi. Ya ce ayya da ƙarfi. Wadda ta sa sai da ta miƙe daga jikin bango saboda yadda gabanta ya faɗi. Ya ci gaba da cewa Allah shi sawwaƙe shi baki lafiya. Fasilat kamar ta ɗaura hannu a ka ta sa ihu haka take ji, ashe ba ƙaramar illa take so ta yi wa kanta ba. Ko magana bai iya ba. Shi ga Bahaushe, wani abun da ta ɗan lura da shi shine kamar maganar shi daga hanci take fitowa. Ya katse mata tunani da cewa ga wannan. Ta kai kallonta ga ledojin da yake miƙo mata, ɗaya babba ɗaya ƙarama. Don dole ta miƙa hannu ta amsa, san ciki-ciki ta ce na gode. Ya yi kamar bai ji ba, sai ma ya ce dama zuwa ne mu gaisa, ga shi ba kya jin daɗi, yanzu ni zan tafi sai mun yi waya. Ga waya nan da sim da komi. Ba tare da wata murna ba ta kalli ledar hannunta ta yamutsa fuska, ya ce sai an jima, a gaida Ummi. Ta juya kawai ta shige gida tana saƙa da warwara yadda za ta kuma ganin shi in ya dawo. Don kullum ƙara gano munin shi take yi. Tana shiga gida Ummi ta yi shimfiɗa kan barandar gidansu, ƙafafunta ta miƙe tana huce gajiyar hidimar da ta sha. Ta je ta kwanta kan ƙafafunta. Ummi ta ce sannu Fasilat, ko dai mu tafi asibiti? Ta girgiza kai. Ummi ta kai dubanta ga ledojin da suke zube, ta jawo su tana faɗin shi ya baki wannan? Fasila ta ɗaga kai idonta na kawo ruwa ba tare da Ummi ta dube ta ba, ta fara buɗe ledojin. Ɗaya cosmetics ne kawai a ciki, dangin su perfume, Nivea lotion, roll on, powder irin big pack ɗin nan wadda za ka samu su concealer da foundation. Da jan-baki duk a ciki, sai lip gloss. Ɗayar kuma waya ce a ciki mai suna Infinix Hot 6. Ummi ta ce a'a, masha Allah, Allah ya sanya alheri. Fasilat, kin ga kaya ko? Fasilat da duk abin da za a ɗaga wani ƙululu ke tokare mata a maƙoshi ta ce i. Ummi ta ce to ga waya Fasilat, tunda wayarki ta samu matsala har yau Alhaji Babba bai aiko da wata ba, to ga Khalil ya hutar da shi. Fasila ta miƙe tsaye za ta wuce ɗakinta don ta gaji da jin maganganun Ummi. Kawai wayar ta fara ringing. Ummi ta ce zo zo, zo ga shi, har ya kira ashe a buɗe take. Fasilat ta koma ta amsa kamar za ta yi kuka ta shige ɗaki, tana shiga ta danna ta a key. Ɗif ringing ya tsaya. Ummi duk a tunaninta Fasilat ta ɗauki wayar ne, kiran na yankewa shiru bai sake kira ba.
Fasilat ta taɓe baki, ta haye gado tana tunanin rayuwar da za ta yi nan gaba. Hannunta ta ɗaura kan ƙirjinta ta ji yadda yake fat-fat, ta fara hawaye. Khalil bai koma gida ba sai 2 p.m. don daga nan school ya wuce. Yana shigar da mashin ɗinsa ya hanyar ɗakinsa. Hajiya Saratu da ke alwala za ta yi sallah ta bar alwalar. Tana bin bayan shi da kallo har ya kusa shigewa Hajiya ta ce, "Kai, zo nan Khalil." Ya ji ya isa wurinta. Ɗan slab ɗin ɗakinta da take kai a nan ya zauna. Tana kallon shi. Ta ce, "Lafiya kake na ka dawo haka kamar marar lafiya?" Ya cire hular kanshi yana fifita ya ce, "Hajiya, na je gidan su Fasilat ne na same ta ba ta da lafiya sosai." Hajiyar ta ce, "Uhum, sai aka yi yaya?" Ya ce, "Shi ne nake jin ni ma ba ni da lafiya." Hajiya Saratu ta yi katsake tana kallon shi, shi kuma da gaske yake maganar shi. Hajiya ta ce, "To Allah ya sawwaƙe, saboda ba ta da lafiya shi ne kake wannan yaushin kamar ba namiji ba. Tashi da Allah ka ban wuri." Maimakon ya tashi sai ya ce, "Hajiya, yaushe za ki je ganin ta?" Ta banka mai harara, "Sai ran da na shirya." "To me zai hana ki je yau?" Cikin haushi ta ce, "Saboda ban ga dama ba." Zai ƙara magana ta ce, "A'a, don Allah ƙyale ni, fita zan yi yanzu, idan na dawo zan biya in gano ta." Ya ce, "To." Ya miƙe zakaɗai-zakaɗai ya shige ɗakin shi. Daga jiya zuwa yau Fasilat ta zama wani ɓangare cikin jikin shi. Ku ji fa, kun san irin da saurin shigar hannun nan. Kun san irinsu da saurin shiga hannu. Wayar shi ya fiddo a aljihu, ya ƙara kiranta ba ta ɗauka ba. Fasilat lokacin ma ba ta san inda kanta yake ba, don gaba ɗaya masassara ta rufe ta. Tana cikin bargo tana ƙyarma, lokacin ma Ummi na wurinta zaune tana jiran Abba ya zo su tafi asibiti. Ko da ya kiran ya tsinke, ajiye wayar ya shi a ƙa'idar shi baya miss calls biyu. Audu ƙa'ida kenan. Shi fa ba ordinary mutum ba ne. Shi rayuwar shi daban take da yadda aka saba gani. Abba na zuwa Ummi ta kama Fasilat da taimakon ƙaninta Abdul, saboda ko tafiya ba ta iya yi, ga zazzaɓi, ga ciwon mara, ga tension, abubuwa da yawa. Har lokacin har cikin mota aka saka ta. Babansu yana da mota amma ta kwana biyu, sai dai ba ta yi tsufa cancan ba. Yayan Abba wanda sunan shi Salisu suna kiran shi Baba Babba. Ummi kuma na kiran shi Alhaji Babba. Mutum ne mai kirki da arziki, duk da dai ba wani arziki ne mai yawa ba, amma ba laifi, tunda yana da zuciyar taimakon 'yan uwansa. Shi ya kai su Ummi Hajji, ya siya wa Abba mota, shi ne ya ɗauki nauyin karatun ya Umar. Kuma a gidansa yake zaune a Niger Republic ɗin da yake shi Alhaji Salisun shi ma ɗan kasuwa ne, yana yawan zuwa can, shi ne ya yi aure kuma ya bar matar a can ƙasar. Shi kuma Abba tuni ya daina zuwa Nijar ɗin, iyakar shi nan gida Najeriya, duk da Ummi can duk ilahirin danginta suke, amma Alhaji bai bari ya zauna a wani gida ba, sai a gidan shi, wannan kenan. Asibiti suka kai ta, da zuwansu aka sa mata ledar ruwa bayan allurai da aka mata. Sai bayan la'asar ta farka, likita ya shigo yana tambayar ta me ke damunta yanzu. Jiki ba ƙwari ta ce, "Ciwon mara da nan," ta faɗa tana nuna saitin zuciyarta. Likitan ya ɗan ƙura mata ido ta glass sannan ya yi ‘yan rubuce-rubuce. Ya juya wurin da Ummi take tsaye tana jin duk abin da ke faruwa ya ce, "Hajiya, ire-iren ciwon marar nan in ba aure aka yi wa yaran ba zai yi wuya ya bar su. Sannan batun ciwon heart ɗin rashin cin abinci ne da isasshen bacci. Wannan shi ke sa ulcer ke kama mutum wuf ɗaya, sai a kiyaye duk abin da na faɗa. Banda abu mai tsami ko yaji ko mai da yawa, a riƙa ba ta abinci akai-akai. Ya juya bayan ya gama jawabin yana ƙara kallon Fasilat. Ummi ta ce, "Insha Allahu za a kiyaye, kuma an kusa yin bikinta ma." Likita ya miƙe tsaye yana gyara takardun hannun shi. Shi da har ya fara tunanin ya samu ta uku. Matan shi biyu ya killace a gida, dukkaninsu farare ne. Dan yana da burin ajiye fararen mata kuma dukkansu a asibiti suka haɗu, ɗaya ma a ƙauye take, daga amai da gudawa ya aure ta. Fita daga ɗakin yana faɗin, "Allah ya sawwaƙe." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.